Laifina Ne, babi na 22. Bismillahirrahmanirrahim. Ni kuwa sai da na tabbatar ya fita, saboda ina ɗakin sama, ina kallon fitar shi. Ina ji yana yi wa masu gadi magana, duk da cewa bana jin abin da yake faɗa musu. Amma da alama faɗa yake musu akan su je masallaci sallar asuba. Dan na ga yana fita kowa ya tafi wajen famfo don yin alwala. Ni ma tawa alwalar na yi. Na zo na ɗau darduma ina tada sallah, tare da neman tsarin shaiɗan da na Dr. Sagir. Ji na yi masu gadi sun ce, "Insha Allah ba za mu bari ta fita ba." Ni kuwa ina nan tsaye sai kallon Dr. Sagir da masu gadi nake yi. Yana jaddada musu cewa kar su bar ni in fita. Bayan ya gama faɗa masu, sai na ga ya juyo zuwa cikin gida. Ai ko nan muka yi ido huɗu da shi. Amma duk da haka bai nuna komai ba. Sai na ga ya matso dab da ni ya ce, "Tima na hana a bar ki ki fita, saboda ina da tabbacin idan kin fita ba gida za ki je ba, ni kuma bana son ki je ko ina, shi yasa na hana a buɗe miki ƙofa." Ni kam zuwa yanzu kaina har wani ciwo yake yi min. Ban sani ba ko don saboda kukan da nake yi ne. Ban kai ga yin magana ba sai na ji ya riƙe hannuna zuwa cikin gida. Ni kuwa haka na yi ta bin shi har muka isa babban falo. A nan muka iske Surayya ta fito tana ɗan kukanta na dukan da Dr. Sagir ya yi mata. Shi kuwa Dr. Sagir gani na ya haura sama da saurin shi. Ni kuwa kan kujera na zauna, tare da mamakin rayuwar gidan su Dr. Sagir. Ban daɗe da zaunawa ba sai na ji ƙarar hon, da alama su Dad ne suka dawo. Dan na ji masu gadi suna yi musu sannu da zuwa. Ni kam ina jin suna shigowa falo gabana ya fara faɗuwa. Nan take na tuna da irin tsanar da Daddy ya yi min, da irin koran karen da ya yi min. Yanzu ma idan ya shigo ban san me zai faru ba. Ban ƙarasa tunanina ba sai na ga Dr. Sagir ya sauko ƙasa da saurin shi. Yana saukowa kuwa sai ga su Dad sun shigo. Ita kuwa Surayya da gudunta ta isa wajen Mom ta rungume ta tana murna. Shi kuwa Dad ice cream ya ɗauko cikin mota ya ba wa Surayya. Aiko har da ɗan tsallenta tana murna. Dr. Sagir ya ƙarasa wajen Dad ya gaishe shi cikin harshen Turanci, amma bai amsa mashi ba. Sai ma ɗaura fuska da yayi yana faɗin, "Wace ce wannan?" Ya faɗa yana nuna ni. Shi kuwa Dr. Sagir bai ce komai ba. Sai na ga ya sunkuyar da kanshi ƙasa. Mom ta ce, "Wannan kamar yarinyar nan wacce ka taɓa kawowa nan gidan a matsayin 'yar aiki." Ba tare da ya ɗago kanshi ba ya ce, "Mom, ita ce." Dad kuwa a hassale ya ce, "To uban me ta zo yi a nan gidan?" Muryar Dr. Sagir tana rawa ya ce, "Dad, wallahi Fatima tana cikin matsala. Gidansu ne an kore ta saboda abin da ya faru a tsakaninmu." "Rufe min baki, shashasha. To wallahi Fatima ba za ta zauna a nan gidan ba. Dole sai ta bar gidan nan. Haka kawai ka je ka kwaso mana 'yar iska ka kawo cikin gida, alhalin gidansu ma an kore ta? To ina son ka sani, nan ma ba za ta zauna ba. Ka ji na faɗa maka." Ni kuwa har a cikin raina na ji daɗin da Dad ya ce ba zan zauna a gidan ba, saboda ni daman ba na son in zauna kusa da Dr. Sagir. Sai na ji Mom ta ce, "A'a Alhaji, kar ka yi saurin yanke hukunci a kan yarinyar nan. Ya kamata mu yi haƙuri mu ba ta masauki cikin gidan nan. Ka ga idan Allah ya kai mu gobe ko anjima, sai in je gidan su Fatima da kaina don mu san yadda za a shawo kan lamarin." Da sauri Dad ya ce, "Wallahi ba ku isa ba. Wato an koro shaiɗaniya gidansu, shi ne ni kuke son ta zauna gidana ko? To ba ku isa ba, sai ta bar min gida. In ya so, duk inda za ta je sai ta je. Ni ko a jikina." Gani na yi Mom ta riƙe hannuna ta ce, "Haba Daddyn Surayya, ya kamata a ce mun shiga cikin wannan lamarin. Ya kamata mu cire son kai, saboda idan ma akwai mai laifi, to Dr. Sagir ne. Da girman shi da hankalin shi, me zai sa ya yi ma yarinyar mutane ciki?" A tsawace Dad ya ce, "Ki daina ɗora ma yaro na laifi. Dama can 'yar iska ce."
Maybe ma cikin ba nashi ba ne, amma ta nace dole sai ɗana ya karɓi cikin. Cikin kwantar da murya Mom ta ce, "Tunda shi Sagir ya yarda cikin shi ne, me zai hana mu je gidan su Fatima mu ba da haƙuri da neman mafita?" Dad kuwa wani irin kallo ya watsa ma Mom har sai da ta yi shiru, sannan ya ce, "Ni da kaina in je gidan su Fatima wai in ba da haƙuri? Amma lallai Mom Surayya kin matuƙar raina ni. Wato ba ma su zo ba, a'a, mu za mu je. To ba zan je gidan uban kowa ba, kuma idan sun matsu su su zo, sai a ba su kuɗi su je su zubar da cikin." Yana gama faɗin hakan ya yi saurin ficewa daga wajen ran shi a ɓace. Ita kuwa Mom hannuna ta ja zuwa ɗakin da Dr. Sagir ya yi raping ɗina. Sai ta ga babu zanin gado a kan gadon. Dubawa ta yi sosai, sai ta ga ashe zanin gadon ya sulluɓe can ƙasa, ya koma gefe ɗaya saboda wahala, sannan ga rigata kusa da zanin gadon. Kan gadon kuwa ashe ɗan kunne na ya fita, duk ban sani ba. Gani na yi Mom tana girgiza kanta, alamun ta gane abin da ya faru jiya tsakanina da Dr. Sagir. Sai na ga ta juyo gare ni, ta ɓalla min harara tana faɗin, "Fatima, jiya kin yarda Dr. Sagir ya yi sex da ke ko?" Gabana ya tsananta faɗuwa. Nan take na fara hawaye na ce, "Mom, fyaɗe ya yi min, ba a son raina ba ne." Ji na yi ta ce, "Me yasa baki zauna a gidanku ba? Duk rintsi duk wahala. Wallahi na tabbata inda kina gidanku ne, my son ba zai yi miki fyaɗe ba. Sannan menene dalilin haɗuwarku da Dr. Sagir har hakan ya faru?" Ni kam ban ɓoye mata komai ba tun farkon haɗuwarmu da Dr. Sagir har cikin da ya yi min har kawowa yanzu, duk sai da na faɗa mata komai. Ba tare da na ɓoye mata komai ba. Kallo na ta yi sosai, sannan ta ce, "Fatima, a gaskiya ba zan ɓoye miki ba, ba zan yi son kai ba. Tun farko ke kike da laifi. Kin san laifinki?" Kuka nake yi ban amsa mata ba. Sai na ji ta ce, "Tun farko, me yasa kika ɗora pictures ɗinki a DP, wanda kika san yana jan ra'ayin duk wani cikakken ɗa namiji? Sannan lokacin da ya ce ki tura mishi pictures ɗin na breast ɗinki, me yasa kika tura mishi?" Cikin kuka na ce, "Cewa ya yi ba zai ƙara kula ni ba idan har ban tura mishi ba." Cikin faɗa ta ce, "So what? Idan bai kula ki ba, wannan ya nuna cewa jikinki kawai yake so. Gashi nan kin tura mishi, ya kai ki ya baro, ya raba ki da gidanku. Ni dai a iya sani na, yaro na ba ɗan iska ba ne. Amma kin ga tunda kika tura mishi pictures ɗin breast ɗinki, shaiɗan ya yi amfani da wannan damar har ya ci galaba a kanku. Wallahi zina babbar masifa ce." Ni kam zuwa yanzu kuka nake yi sosai, ita kuma sai faɗa take yi min, amma na san gaskiya ce take faɗa min. Sai na ji ta ce, "Fatima, bara na faɗa miki wani abu. Duk abin da ɗa namiji ya yi ado ne, ke ko mace, rayuwarki ta shiga cikin garari sosai. Kuma dole mamanki ta ji haushi, saboda ta daɗe tana baki tarbiyya. Rana ɗaya, lokaci ɗaya, mutum ɗaya ya ruguza wannan tarbiyyar, dole za ta ji haushi. Amma insha Allah ki tashi mu je gidanku yanzu. Ina son in ga mamanku. Ina son mu yi sulhu, mu rufa wa kanmu asiri, kin ji?" Cikin murna na ce, "To Mom, na gode sosai." Sai na ji ta ce, "Fatima, taki ƙaddarar ta zo da sauƙi, saboda my son yana son ki. Na tabbatar zai aure ki idan ya samu damar hakan. Wasu 'yan matan kuwa idan namijin ya riga ya yi amfani da su, shikenan ba za su ƙara ganin shi ba, tunda ya samu abin da yake so." Amma ni dai kaina yana ƙasa, na kasa haɗa ido da Mom, sai na ce mata, "Mom, ba zan iya auren Dr. Sagir ba. Yanzu ba na son shi. Ko da mun yi auren ma ba za mu zauna lafiya ba." Fatima, babu namijin da za ki aura yanzu ki yi mutunci. Gaskiya nake faɗa miki. Duk namijin da kika aura yanzu ba zai kalle ki da mutunci ba. Taki ƙaddarar kenan.
Yanzu ki tashi mu je kafin Dad ɗin yara ya tashi, don na san idan ba barci yake ba, ba zai bar ni in fita ba. Cikin zumuɗi na sa hijabi na, ita kuma ta yafa gyalenta muka fito nan harabar gate. A nan muka iske Dr. Sagir zaune ya dafa kanshi. Da alama akwai wata damuwar da take damun shi. Mu kam ba mu yi mishi magana ba har muka wuce shi. Mom da kanta za ta yi driving ɗinmu. Amma wani abin mamaki, lokacin da za mu fita sai masu gadi suka ce ma Mom ba za ta fita da ni ba saboda Dr. Sagir ya ce idan na fita a bakin aikinsu. Sai da Dr. Sagir ya zo ya ce su bar ni in fita, babu matsala. Sannan suka ƙyale ni. Bayan mun fita, ni nake nuna ma Mom hanyar gidanmu. Ai ko cikin ƙanƙanin lokaci sai ga mu a gidanmu. Lokacin ni kuma gabana ya tsananta faɗuwa, saboda na san yadda mamarmu take da zafi idan ranta ya ɓaci. Mom ce take bani ƙarfin gwiwa in shiga, amma ni kam tsoro nake ji, saboda ina jin tsoron ta kashe ni. Yanzu idan mamanmu ta kashe ni, me zan ce ma Allah? Dan na yi asara, shi ya sa na ƙi shiga cikin motar. Shi ne Mom ta ce in shiga cikin mota in zauna kafin ta fito. Mom kaɗai ta shiga cikin gidan. Ai ko ta yi sa'a mamanmu ba ta daɗe da dawowa Islamiyya ba. Cikin fara'a mamanmu ta karɓi Mom, duk da cewa ba ta gane ko wace ce ba. Hasali ma ba ta taɓa ganin fuskar Mom ba. Bayan sun gama gaisawa da juna, sai Mom ta ce, "Na zo ne akan maganar 'yarki Fatima. Na zo mu yi shawara. A gaskiya abin da Sagir ya yi mata bai kyauta ba. Amma ina mai baki haƙuri. An sani da ciwo, amma bai kamata ki kori 'yarki daga gida ba. Ki sani Fatima mace ce mai rauni. Shin idan kin kore ta a nan gidan, wane gida za ta je? Ko ina za ta je?" Mamanmu tana jin haka, nan take ta ɗaura fuska kamar ba ita bace take yi mata fara'a ba. Nan take ta kawar da kanta cikin ɓacin rai ta ce, "Wallahi ba zan taɓa yarda Fatima ta dawo nan gidan ɗauke da abin kunya ba. Ba zan yarda ba. Duk inda za ta je ta je, amma ba nan gidan ba." Cikin tsananin mamaki Mom ta ce, "Na san babu daɗi. Tabbas, Fatima tana ɗauke da abin kunya. Amma ni shawara nake ba mu, me zai hana mu zubar da cikin Fatima? In ya so sai Fatimar ta dawo. Kar ki ji haushina, ni ma ina cikin tashin hankali, saboda yarona shine ya yi ma yarinyar ki ciki." Da sauri mamanmu ta miƙe tsaye ta ce, "Malama, ki fitar min daga gida. Inda na san ke ce mahaifiyar Sagir, da tun farko ban yarda kin shigo ba. Allah ya isa tsakanina da ku. Ki yi gaggawar fita daga gidan nan kafin raina ya ɓaci." Babu irin roƙon da Mom bata yi ma mamanmu ba, amma mamanmu ta ƙi ko sauraron ta. Haka Mom ta fito cikin gidan ranta a ɓace ita ma. Ni kam ina cikin mota lokacin da na ga Mom ta fito babu walwala a fuskarta. Na san ba a yi nasara ba. Ban san lokacin da na fashe da kuka ba, ina tunanin rayuwar da nake ciki yanzu kuma a ina zan dosa, don gaskiya ba zan zauna gidan su Dr. Sagir ba. Haka Mom ta shiga cikin mota ba tare da ta yi min magana ba. Ni kuwa sai kuka nake yi har muka isa gidan su Dr. Sagir. Inda muka bar Dr. Sagir a nan muka same shi. Amma da ya ga mun dawo ina kuka, sai na ga ya tsira min idanuwa ya yi saurin ƙarasowa inda muke. Yana faɗin, "Mom, me ya same ta?" Kallon shi ta yi, sai ta ji ƙaunar ɗan nata ya ratsa ta. Sai ta ce, "Son, abin da ka yi, kana tunanin ka kyauta kenan? Ka jira ka ga irin hukuncin da zan yanke maka." Tana gama faɗin hakan sai ta yi saurin jan hannuna muka shiga cikin gidan. Ɗakinta muka shiga, sai na ga Mom ta janyo ni a jikinta tana faɗin, "Fatima, mamanki ta guje ki, saboda abin da ɗana ya yi miki. Ina so ki sa a ranki, ni ba zan guje ki ba. Abu ɗaya nake so da ke shine, ki sa a ranki, nan gidanku ne, saboda za ki haifi ɗa a cikin gidan nan." Kai nake girgiza mata alamun a'a. Ina kuka ina faɗin, "Mom, ba zan taɓa yarda in haifi cikin nan ba." To masu sauraro, Bari mu dakata a nan.